Wato a har kullum idan za ka tsaya ka wanke zuciyarka daga ƙyashi ko hassada, ka kalli wannan bawan Allahn, dattijon kirki, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka saurari maganganunsa kuma ka auna maganganunsa da ayyukansa, to za ka rasa dalilin da ya sa a musamman a ce a jihar Kano akwai mutum uku, huɗu wanda suke ba sa goyon bayan siyasar wannan bawan Allah. Na yi bidiyo sama da sau 100 a social media wanda na ambaci cewa ina yin tafiyar Kwankwaso ne saboda na yadda na gamsu mu ɗin yake yi wa siyasar, ba maslahar 'ya'yansa ko kansa ba, ya gama da wannan layin. Al'ummar yake so, ko da ka ce ba dan Allah yake ba, aƙalla ka ce so yake yi ya bar wani tarihi da za a ringa tunawa da shi. To me kake nema a siyasa? Dama siyasa harkar da'awa ce. Mutum ne da yake da kishin al'umma, abin ban sha'awa kuma al'umman masu ƙaramin ƙarfi. Iya da kishi da son ya ga ya taimaki na ƙasa, wata rana ya zama kamar shi. Yanzu ku ji maganganun da i. Ai ka ga mu almajirai ne, duk makaranta allo muka yi. Amma in dai da gaskiya, kai ka san ba wani shugaba, ko da shugaban na addini ne, kamar wannan shek wane, shek wane, malam wane ɗin nan da kake kallo a talabijin kullum ko a social media ana jin su, ba wanda ɗansa yake yin makaranta allo. Amma yau in ka zo ka ce za ka soki makarantar allo, ko kuma in ce bara, domin ka gan ka kula Kwankwaso ya yi hikima, bai ce makarantar allo ba, bai ce almajiranta ba, sai ya ce bara. Dan a unguwar kuma za ka iya yin makarantar allo, a ƙofar gidan kuma za ka iya yi, a gidan kuma za ka iya makarantar allo. Wannan tsari ne, policies ne. Akwai almajirci, ko a unguwarku kake zuwa ka ɗau karatu, za ka iya cewa kai almajiri ne mai neman ilimi, amma sai ya ce bara. Kowa ya san in ka zo kana suka almajiranta, irin wannan wacce Kwankwaso yake magana ita kake magana, amma sai a ce almajiranta allon karatun kake suka, wanda yake ba adalci ba ne wannan. To abin da nake so in nuna wa mutane, mu a matsayinmu na matasa, kuma Allah ya kaddara mun samu kanmu mun shigo siyasa, to 100% muna tare da wannan bawan Allah. Za mu ci gaba da wayar da kan al'umma, 'yan uwanmu matasa, har su fahimci cewa wannan bawan Allah a siyasar Najeriya kamar ka iya cewa jirgin Annabi Nuhu ne, mara basira mara rabo shine. Kaga kuwa wanda ba shi da rabo shine kawai bai shiga jirgin Annabi Nuhu ba. Ina misali ne a siyasa, ana yi inkiya a siyasar da muke ciki ta Najeriya yau. Wannan layin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka juya ma baya ka ce wannan tsarin zaka yaƙa bayan al'umma ake wa talakawa. Yanzu zan baka misali. Idan ka ɗauki Abba, ka duba tarihin Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun ba fa 2019 da kaga Abba ya yi takara sannan yake tare da Kwankwaso ba, ka duba tarihi ga tun yau suke tare. Da taimakon Allah Kwankwaso ya kama hannunsa ya cicciɓa, yau ya zama gwamna. Shi ma Kwankwaso shi ne ƙololuwan muƙamin da ya riƙe, ya zama gwamna. To yanzu wannan mutumin idan baka yaba ma ba, kana ɗan jihar Kano, ai ka kwanta ka kasa bacci, ka ringa zargin kanka cewa kai ma kana da ciwon hasada a ranka. Ko ɗan da ka haifa, iya abin da za ka yi mara a zamanin nan shine kamar da shi gwamna. Ka san dai in ka haifi ɗa yau, ka sa shi a gaba, ka ringa biya ma kuɗin makaranta sai ya kammala hadda Alƙur'ani, ya fi ma sauƙi akan ka ce yau ɗan nan da ka haifa sai na mai da shi gwamna. Ya fi wahala. Ka haifi ɗanka ka ce sai na mai da shi gwamna, kai ka san ya fi ma wuya, baƙar wuya. Amma ka haifi ɗa ka ce ni burina akan ɗan nan ta haddace Ƙur'ani, iya da sauƙi wannan. A nan layin kuma sai ya gama. To saboda haka mu wannan bawan Allah ba mu da wani contact da shi na kusa ko na nesa. Ban san shi ba, ban taɓa haɗuwa da shi ba. Ni wannan bawan kuma ba wani ne ikira ni ba, kuma na cikin wata ƙungiya ba wanda ba a gaita ta wani taron siyasa. Yanzu ma da aka ci mulki, da ni da ɗan jam'iyyar adawa duk ɗaya muke. Ban san ofis ɗin wanda zan je in ce da mu aka yi talla ba. A'a.
Kishi da aƙida ta kallon cewa wannan bawan Allah al'umma yake wa ta sa na ɗauki ragamar in zo ne abin da zan iya da muryata da nake aika saƙo ya je na gamsar da al'umma su fahimci waye wannan mutumin. Dan waɗansu suna ƙin sa idan ba su fahimce shi ba, na yadda da haka. Akwai kuma wanda sun fahimce shi, ƙiyayya ce da hasada. Wani kuma wata tsohuwar adawa yake ma wacce shi Kwankwason ma ya wuce gurinta. Dan yanzu wani iya nan tunda aka yi Kwankwasiya Hekariya yake adawa da Kwankwaso, idan gidan Shekarau ne. Tuni ma da Kwankwason da Shekarau ɗin har an yi haɗuwa alba an ji haɗu, su sun wuce ma wannan layin. Ta akwai irin wannan gidadawan wanda su bai san ana wucewa da guri ba. Galibi yanzu mutane waɗansu abin da suke adawa da Kwankwaso a kansa, shi kuma Kwankwaso ya gama da wannan fejin ya buɗe na gaba a siyasar ma. Don haka ko shakka babu 100% yanzu muka fito a matsayinmu na matasa za mu yi amfani da wannan ƙuruciyar da muke da ita har girma a siyasa za mu taimaka wannan bawan Allah.